Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa masu albarka suka ji a cikin wannan masallaci namu mai albarka, cewa wannan daura ce da kamar yadda nake iya fahimta shine ake gabatar da ita ko dai shekara-shekara ko lokaci bayan lokaci, kuma malamai da dama sukan zo don su gabatar da fefa akan iya abin da Allah maɗauki sarki ya sanar da su. Kuma wannan al'amari mai kyau da ya kamata a ce ana samu a gurare da dama, musamman saboda barbarar miyagun aƙidu da ake samu suna shigowa cikin al'umma. Alhamdulillah, duk da irin wannan matsaloli da muke gani, kuma ba za mu gushe ba, muna sa rai, muna kyakkyawan fata, musamman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da malamai na sunna wanda za a gan su asalinsu daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sun zo ne daga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma wannan yana daga cikin wato ƙoƙari na shugabanninta a ƙasa da jiha da kuma local government. To da haka duka shugabannin Izala gaba ɗaya, tun daga shugabanmu na kwata-kwata Sheikh Abdullahi Balalau, da kuma sauran shugabanni da muke ganin su a jihohi da local government, da wanda suke rikar makamai daban-daban a ƙasa ko a jiha ko a local government, muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu akan wannan ƙoƙari nasu. Wannan ba za ka raba shi kamar yadda na faɗa da ƙoƙarin ƙungiyar Izala ba, dan fitowar ƙungiyar Izala a 1978 ko wani a makamacin haka, wato ya dakatar da abubuwa da yawa a ƙasar nan na bida'a da sauransu. To alhamdulillah, mawdu'in da zan magana an ce muhimmancin riko da bida'a da kuma nisan, I'm sorry, muhimmancin riko da sunna da kuma nisantar bid'o'i. To amma ni na topic din sai zama wujubu tamassuki bi sunna bil kitabi was sunna wa tarkil bid'a, sai na ce adilla wa fawaid, mana wajabcin riko na kankan da sunna da Qur'ani da sunna da kuma barin bid'a shi ma wajibi ne. To amma zan kawo dalilai, in kawo fa'idoji. Waɗannan fa'idojin abin da za su nuna kamar ƙa'idoji ne na fahimtar sunna da kuma nisanta ita bid'a din. To don haka kaga mawdu'in abin da ke cewa wajabcin riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine addini. Sannan da wajabcin barin bid'a, shi ma wannan addini ne. Ma'ana mu ahli sunna ba ma yin abu da molanka, shi yasa aka ce adilla wa fawaid, dalilai da kuma fa'idoji. To bayan alhamdulillahi rabbil alamin, sai kuma usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Ina yin salati da sallama ga wanda aka aiko shi dan ya zama jin kai ga dukkan halittun Allah baki ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamakon ce ranar alkiyama. Bayan haka, abu na farko da zai nuna mana wannan maudu'in namu shine sai ɗauko gaba farko, wujubu tamassuki bil kitabi was sunna, wajabcin riko da Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na jamma dalilan. Wa'annan dalilan sun hada da ayoyi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar malamai, wanda da wannan ake yin addini. Addini gaba ɗaya shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwih. Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, wannan da shi ake addini. Muna gane ha? Aya ta farko da za mu lura da ita ayar wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Anan gurin zan ba ɗaliban Qur'ani wata fa'ida guda ɗaya. Faɗin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, wannan ya zo su huɗu a cikin Alqur'ani. Guri na farko, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allakum menene la'allakum ta'qilun. Sai wannan la'allakum tahtadun, sai kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun.
Can la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kafaratu it'amu asharati masakin har zuwa dai ƙarshe. To na ƙarshe na cikin suratul Nur, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Amfanin riƙe wannan, duk inda ka zo ka san me zaka ci. To wannan ayar abin take cewa mu yi riko da hablullahi gaba ɗayan mu, kada mu rarraba. To menene hablullahi? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce hablullahi shine al-islam, wasu suka ce ash-shari'a, wasu suka ce al-qur'an, da wasu fassarorin kamar makamantan wannan. To duk su ne ake so mu riko. Ma'ana duk abin da za mu yi addini da shi ya zama hablullahi shine qur'ani, ko ka ce shari'a, ko ka ce al-islam. Mun gane? Sannan Allah ya ce fastamsik bil ladhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce da Annabi sallama kai riko da abin da aka ma wahayi zuwa gare ka. Me aka mai wahayi? Alqur'ani da hadisi. Da alqur'ani da hadisi duka wahayi ne. Domin Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba, sai ya ce wal hikma, wadhkuru ma yutla alaykum min a wannan wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma. Zan yi bayanin menene hikima a gaban na zo kan gaba. Sannan Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan muka sanya ka akan wata shari'a daga al'amari, shine musulunci, fattabi'a, ka bita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi hanyar waɗanda ba su da sani. Allah ya faɗa ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen ubangijinku, shine Qur'ani da sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wani abu koma bayan wannan alqur'ani. Qalilan ma tadhakkarun, in kadan da suke wasuwa. Da haka hadisin al-Irbad ibn Sariya, hadisi ne da yake cikin sunan Tirmidhi da sunan Abi Dawud, da yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ce manzo Allah rana ya mana sallah, bayan ya mana sallah thumma aqbala alaina fa wa'adana mau'izatan baligha, sai manzo Allah ya juyi mana wa'azi, wa'azi isasshen wa'azi wanda yake isa zuwa ga zuciya. Zarafat minha al'uyun, idanu sai da suka zubar da hawaye wannan wa'azi, wa wajilat minha alqulub, zukata sai da suka raura. Dama haka mu'mini suke, sun mu'mini idan dhukira Allah sai zama wajilat qulubuhum. Faqala qa'il ya rasulullah, sai wanda daga cikin sahabbai ce ya ma'aikin Allah, ka anna hadhihi mau'izatu muwaddi'in famadha ta'ahdu ilaina? Ya ma'aikin Allah, wannan wa'azi sai ka ce wanda yake ban kwana zai bar duniya, wannan wa'azi yayi kama da wa'azi mai ban kwana. To me kake umartar mu da shi? Me za mu maka a matsayin alƙawari? Me kake umartar mu da shi? Sai ya ce usikum bi taqwallah, ina umarta ku da jin tsoron Allah. Wannan jin tsoron Allah da muke gani, duk wahalar da ake ciki yanzu shi muka rasa. Da a ce akwai wannan tsoron Allah ya cika al'umma, da ba irin wannan halin muke ciki. Kuma in muna neman mafita dole mu tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In muna neman sauƙi dole mu tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Kaga wannan jin tsoron Allah shi sai ya ce usikum bi taqwallah, ina umarta ku da jin tsoron Allah, was-sam'i wat ta'a, da kuma ji da bi. Shugabanni sun ce ka yi, ka saurare su kuma ka ji ka bi, in dai ba sako ba ne, saboda innama ta'atu fil ma'ruf. Wa in abdan habashiyan, ko da a ce bawa ne na Habasha, ma'ana tunda ai bai kai darajar Larabawa a wannan lokacin da ake magana, ko bawa ne ba Habashi baƙar fata, to lalle kuma ya da'a. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Yadda sha'anin yake, duk wanda ya rayu a cikin ku a bayana zai ga saɓani da yawa. Muna ganin saɓani ko ba mu gani? To abin da za ku shine, manzo Allah sai ba mu ka'ida. Wannan ka'ida ita ke hana mutum bata. Za ga aƙidu daban-daban. Misali yanzu akwai Shi'a, akwai Tijjaniya, akwai Qadiriyya, akwai wannan shaitaniyun, yawa, ga sunan dai kala-kala. To da haka ba za ka ce kuma ga Izala sunna ko, to ba za ka ce mu ne masu gaskiya ba. Manzo Allah ka'ida ya baka, duk wanda ya cika shikenan yana ciki. Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ko alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin. Sai ce ina umarta ku, in ku ga wannan sabanin, to umarnin da nake muku shine ku bi sunnata, ku bi sunnar kalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Muna gane ha? Malam da yake cewa yau Professor raddi, Professor abin da ya kawo hadisi ya kawo na rabuwar al'umma, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan.
Da ya ce iftaraqatil yahud ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wa taftariqu ummati la 73 firqa, sai ce kulluha fi nari illa wahida. Yahuda 71, Nasara 72, mu al'umma musulmi da gaskiya 73. Manzo Allah sallallahu alaihi ce dukkan su ƴan wuta ne banda ƙwaya ɗaya. Yanzu a cikin firkar wannan al'umma da buwar wannan al'ummar gida 73, to 72 ƴan wuta ne, ɗaya ne ƴan aljanna. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne wannan guda ɗaya? Ya ce ma kanu alama ana alaihi yawma ashabi, wanda suka kasance akan abin da nake ni yau ni da sahabbaina, to nan su ne masu gaskiya. Malamin sai ya ƙalubale ce, ya ce duk duniya ba wani malami da ya yi istiksa'in waɗannan ƙungiyoyin, ya ce ga su, ga su, ga su, ga su, ya ce ba yi ba. To ni kuma da tashi na ce to zan mai raddi, amma zan mai raddi da littafin Kadiriya da kuma littafin Tijjaniya. Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Ilbas sai da ya lissafo 72n, da ya zo kanta ukun ya ce wa ammal firkatun najiya, ya ce amma firkar da za ta kuɓuta ta tsira ta shiga aljanna, sai ce hum ahlu sunnatil bayda, sai ce su ne ahlu sunna wanda suke tafiya akan sunna faratas, wanda kuma mutum ko daga bacci ya tashi idan aka tambaye su waye suke tafiya akan sunna kuma sunna ta zama faratas ba ta kuɗi ne a ciki, su ne yan izala, ko ka ce wahabiyawa ko salafiya. Ai sunan kenan, izala, wahabiyawa, salafiya. In ga dama ka ce ayan gumma gaba ɗaya shi kenan. Muna gane ha? Wannan sunna din annabi ya ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Ku riko na kamkam da ita, ku riko na kamkam da ita, sannan ku riƙe ta da fiƙoƙin ku. Kasan riƙe abu da fika, wato riko na kamkam kenan. Sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku da fararrun al'amura, na hane ku da fararrun al'amura. Mana a addini a farar da wani abu da Allah ya hana. Sai ce fa inna kullu muhdathatin biɗa, dukkan wani fararren abu biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala. To wannan yana nuna mana wajibcin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To menene sunna? Menene wannan? Yana magana ne akan Qur'ani da hadisi. To menene hadisin manzon Allah? Shine qaulun da bi fi'lu wa taqrir. In ka tsaya iya nan ba kai. Hadisin mu na gaba shine hadisin Abu Hurairah, shine dalili kuma na shida. Yace lalle inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, ya ki muku abubuwa guda uku. Fa yarda lakum, Allah ya yarda, an ta'budu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautata masa, kada ku sanya masa abokin tarayya. Duk gwagwarmayar da izala take akan wannan ne, kuma duk gwagwarmayar da ake so bi akan wannan ne. Duk annaba da suka zo akan wannan, abotata wa Allah, kada a yi mai, kada a yi shirka. Saboda shirka tana da hatsari. Yanzu duk laifin da mutum ya mutu yana yi, mutum yana zina, yana luwaɗi, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, yana kaza, in dai yana nan a musulunci, in ya rasu kai saka ce mai dan wuta ba ne direct. Yana cikin mashi'a ta Ubangiji. In Allah ya so sai ya gafarta masa saboda imaninsa. Sannan abu na biyu kuma ba zai dawoma a wuta ba. Muna gane? Amma duk mutumin da ya mutu yana shirka, to wannan kawai yana mutuwa kaulan wahidan dan wuta ne, matuƙar ya mutu da shirka. Shi sa Allah ya hana yin shirka. Shi sa kullum magana da muke akan tauhidi. Allah ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu kun min ash-shakirin. Duk da malaman tafsiri irin su Imam al-Qurtubi da wani suna cewa wannan an gaya manzon Allah ne, amma an san shi ba zai shirka ba, mu ake nufi. Allah ya yi ma wahayi, ya yi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi. Da za ka yi shirka da sai an ɓata ayyukanka, ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. In Allah ya ce maka yi asara, yana nufin kai dan wuta ne. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adana al-an'am wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah wa man yattakiz ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'awahum jahannam fala yajiduna anha mahisa. Kai, wannan an ta'budu wa la tushriku bihi shay'a, na sha karantawa, amma na tunda yanzu na zo zan karanta.
Aya goma sha annabawa 18 Allah ya hada a waje ɗaya ce da za su yi shirka sai ya bata ayyukansu. Ya fara da wajen wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce min abaihim wa zurriyyatihim wa ikhwanihim wastabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku. Yace da waɗannan annabawan da su da zurriyarsu da ɗan uwansu da ƴaƴansu za su yi shirka, Allah ce la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka yi na lalata sai shiga wuta. To abu nabi da Allah ya da shine wa anta tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riko da igiyar Allah, shine Qur'ani da sunna, shine musulunci, kada mu rarraba. Addini ba sa rarraba. Shi yasa da zaka ji aya ta gaba cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zama kamar wanda suka rarraba suka saba. A so ake a gan al'umma guda ɗaya. To menene yake haɗa kan mutane? Shine sunna. Shi yasa zaka sahabbai a haɗe suke. Shi yasa zaka duk wanda ya kauce wa hanyar sunna shi ya raba addini. Da za ga ce in izala ne suka raba addini, ba mu muka raba ba. Mu muna nan akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma su ne suka kauce. Kuma yanzu Malam Aliyu yana daga cikin manyan manyan malaman izala. Inda yanzu zai zo ya kawo mana abin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai mun mai magana. Ba za mu kalli cewa shi babban malami ne, amma dai za mu girmama shi, za mu mutunta shi, amma za mu ci akar maka wannan abin da kawo ta saba wa hadisi a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Shi ko ba zai girman kai ba, zai karɓa, ba zai kalle mu kanana ɗalibai ba, a'a, zai karɓa sai gyara. Wannan mun koyi wannan tarbiyya tun daga gurin sahabbai. To abu na biyu shine wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa yakrahu lakum qila wa qala, ya hana ku an ce naci, ma'ana yawo da magana. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya amma mara amfani. Amma an tambaya mai amfani ce ayi ta. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma mara amfani ce, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran, zuwa ƙarshe. Sannan wa ida'atul mal, an za wato Allah ya ki mu ringa tozartar da dukiya, ma'ana duk dukiyar da za mu amfani da ita, mu amfani da ita inda ya dace. Me mahallin shahid a nan? Wannan hadisin shine wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. In mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin da ke cikin Sahih Targhib wa Tarhib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ayyuhan nas ma in i'tasamtum bi, na ban muku abin da in dai kun yi riko da shi falan tadillu abadan, ba za ku tabbata ba. Kamar mun ce da manzon Allah menene? Sai ce kitaballah, littafin Allah shine alqur'ani, wa sunnata nabiyhi, da sunnar manzon annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda baya so ya bata to ya riko da Qur'ani da hadisi. Ashe riko da Qur'ani da hadisi wajibi ne, tunda shine zai hana ka bata. Shi sa ga duk wanda ya bata to ya saba Qur'ani da hadisi. Kowaye in ka kalle shi ya bata. Idan ka je ka samu masu aqidar sufanci, za ga suna gina aqidar su ba da al'amuran su ba kan Qur'ani da hadisi ba. In ka samu ɗan shi'a, ba ruwansu da Qur'ani da hadisi. Idan ka samu, musamman ka samu ƴan Qur'aniyun, dama wannan ba wai da'irar musulunci suke ci ba, amma dai za ga cewa su abin da ya ja musu matsala ma shine sun rabu da Qur'ani. A to Qur'ani ya ce ku yi kaza, kun ce ku ba za ku yi ba. Yanzu kartagin nasu har ƙarya yau Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura ya musulunta shekara ta 12 ko ta 11 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya rayu da shi shekara 11 ko 12. Ya kawo hadisi ya ce manzon Allah ba a tsaye ba a zaune yake huɗu ba, yana huɗu ba sai zauna kuma sai huɗu ba. Da ƙarshe ce ni ɗin nan na yi sallah tare da manzon Allah, na yi sallah ba fa ta juma'a ba, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 2000. To idan ka lissafa sallar shekara ɗaya ma 1,800 da wani abu. Shi ya ce sau 2000 bayan ya yi shekara 11 da Annabi sallama, zai yi sallah 2000 da shi ko ba zai yi ba? Amma da yake ka san duk mutumin da ya mayar da zagin maganganun Annabi sallama da zagin bayin Allah, sai Allah ya toshe kwakwalwarsa. Sai ya ɗauka tunda ba a gaban malami ya karatun ba, sai ya ɗauka da ya ce ni na yi sallah sau 2000 da manzon, sai ya ɗauka wai sallar juma'a yake nufi. Ka kawanci ne wannan. To sai ma yaban wallahi. Shi sa zaka ba zai iya tattaunawa ilimi ba, abin da zai iya shine kawai sa mutane suna. To suna kai ma sai a sama. Ni ma ina nan da wani sunan sa na ajiye shi. Allah shi da mu. Hadisin mu na gaba, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, "Inni qad khallaftu fikum ithnain", ni na bar muku a bayana abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma abadan, ba za ku bata bayan kun yi riko da su har abada, shi ne kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, wa ya tafarraqa hatta yarda ala al-hawd. Da haka wannan littafin Allah da sun ba sa rabuwa har zuwa ga tafki na alkausara. Sai wal jami. Hadisi na gaban gai da sauri. Hadisi na gaba ce, "Taraktukum ala al-bayda laylaha kana hariha la yazigu anha ba'di illa hali." Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na bakku akan wato hanya faratas, ba so ne a cikin ta, daranta kamar ranar teki, ba wanda zai kauce daga wannan hanyar ya bata sai halakakki. Yana nufin shine na bakku akan sunna. Hadisin Ibnu Majah, Albani inganta shi. Muna gane ha? To waɗannan hadisan sun nuna mana wajibcin riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi. To malam, a gurguje sai muke zo kan wata gaba da tace as-sunnatu wahyun kal qur'an. Ita ma sunna wahayi ce, ba wai Annabi sallallahu alaihi shi ya kirkira daga gare shi, a'a, wahayin ta Allah ya masa. Shi sa Ibnu Hazm al-Andalusi yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu, wahayin Qur'ani da wahayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam sai buɗe da ayar da kowa ya santa, farkon sura, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, sai ce in huwa illa wahyun yuha. Duk maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Sannan Allah ya ce, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukan ma da alkitab, ya saukan ma da alhikima, kuma falala Allah a gare ka mai girma ce. To a nan gurin malamai na musulunci, baka iya fahimtar addini kamar yadda na faɗa, ka fahimci Qur'ani da hadisi sai ta hanyar sahabbai da tabi'ai da malaman da suka bi hanyar su. Imamu Shafi'i a cikin Ar-Risala a shafi na 84 yake cewa in kaga Allah ya ce alkitab, yana nufin alqur'ani. Yace ita kuma kalmar alhikma, yake cewa na ji wani ma'abota ilimi da na yadda da su, masana alqur'ani, suna cewa alhikma shine sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Haka Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin Lata'if al-Ma'arif a shafi na wancan na Imamu Shafi'i a mujalladi na 1 shafi na 78, shi wannan shine Lata'if al-Ma'arif a shafi na 84 yake cewa waɗanda suke cewa inda Allah ya haɗa alkitab da alhikima, alhikima yana nufin sunna, ya ce wannan magana tasu gaskiya ce. Haka Ibn Rajab ya faɗa. Ibn Battal yana cewa ma'abota ilimi sun ce abin da ake nufi da alhikima shine sunna. To bari ba mu wata fa'ida a nan gurin. To yi haƙuri, kila zan dinga jan lokaci, wata fa'ida zan faɗa. A inda Allah ya haɗa alkitab da alhikima a cikin Alƙur'ani, alkitab mai ma'arifa da alhikima mai ma'arifa guri tara. Sannan inda Allah ya kawo ayatul lahi wal hikima guri ɗaya ne. Sannan inda Allah ya kawo kitab da hikima na kira shi ma guda ɗaya ne, in ka haɗa guri 11. Amma mafi yawan gurare abin da malamai suka ce alkitab yana nufin alqur'ani, alhikima yana nufin sunna. Banda guri guda huɗu: faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, banda nan, banda wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma, banda wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, banda wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Guri na huɗu banda su. Amma sauran gurin guda bakwai dukan kaga alkitab, to abin da yake nufi Qur'ani, alhikima yana nufin sunna. Na daga cikin wannan gurin, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, ay wa anzalallahu alayka alqur'ana was sunna. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة، أي وما أنزل عليكم من القرآن والسنة. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة، أي ويعلمكم القرآن والسنة. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، نبا ويزكيهم سيا كشي، ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، كاغو يعلمهم القرآن والسنة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، أي ويعلمهم القرآن والسنة. سيكجي واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، أي من القرآن والسنة. Sai rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, sai ce yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Sai laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan su ne guri 11. Da haka dukkan su Qur'ani da sunna suke nufi.
Dukan suna nufin Qur'ani, suna nufin na sunna. Dalilin da yake nuna cewa sunna wahayi ce, hadisin al-Miqdam ibn Ma'di Karib, wanda hadisi ne da ke cikin Sunan Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi kamar shi da Sheikh Albani ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. An bani Qur'ani da kwatankwacin sa. Menene kwatankwacin sa? Shine sunna. Haka Ibn Battal ya faɗa cewa ana nufin sunna. Sannan haka sauran malaman, Ibn Qutayba a cikin wato ta'wilu mukhtalaf al-hadith, shi ma ya faɗi cewa ma'anarsa annahu utiyal kitab wa mithl kitab min as-sunna, an ba shi littafi da kwatankwacin Qur'ani, shine kwatankwacin Qur'ani shine sunna. Kaga sunna wahayi ce. Kai, wasu malaman suka ce da Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bi, wannan ya'idukum bi, ya ce wannan yana nufin Qur'ani kuma yana nufin sunna. Muna gane? Sai manzo Allah ya ce ya kusata, yushaqu rajulun shab'an ala arikati, kawai mutum zai ce tatil ya je yake shingida kan gadansa ko kujerarsa, ya zo ya ringa cewa alaikum bi hadal qur'an, ina umarta ku koyi Qur'ani zalla. Eh, Qur'ani zalla. Fa ma wajadtum fihi min halalin fa ahillu, duk abin da ku gani na halal a Qur'ani to ku halatta halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu, duk abin da kuga an haramta Qur'ani kuma ku haramta. Qur'ani kawai. Wai da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, bai na jawabin manzo Allah yake? An ce bayani, kuma ka kula, shi fa sai zo ya bayani, bai yadda da bayanin manzo Allah sallallahu alaihi, amma shi sai bayani. Kai, wani sa'in ma yakan kawo abin da kwata-kwata babu a Qur'ani. Bari yi misali da abu da an mai tambaya cewa mutum ne ya je kasuwa zai saro kaya. Bayan ya saro kayan, to wasu kuma suna gida ba su je sari ba, suna da sauran kaya, amma shi sai ya ga an yi ƙari. To shi na gidan nan zai iya ƙari? Bayan ya yi dogon jawabi, wakilin shaitani sai yake cewa wai zai iya ƙarawa. To ni kuma sai na mai tambaya, to nace a bani aya da tace zai iya ƙarawa na gidan, to ina take? Kuma dan Allah mu tsaya mu tunani, manzo Allah yana da isma, manzo Allah baya ha'inci, baya ƙarya, shedan baya iya zamar da shi. Manzo Allah yana da isma cikakkiya, sannan balarabe ne na yankan shakku, sannan ana masa wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa iya larabci, ya fi kowa kusanci da Allah. Sannan aka bashi wannan Qur'ani, aka ce yayi bayani, kace a'a, baka yarda da bayaninsa ba, amma kai ga ka baki, baka iya larabci ba, ga ka mummuna, ga mummunar aqida, amma wai kai ne zaka mutane bayanin Qur'ani. Ajo nan ne zai bayar mutane bayanin Qur'ani. Kuma ta inda za ka gane ba ilimi zai ba, yanzu Allah idan na zauna a nan teburin nace ɗin nan gurin kowa sai na sa mai suna daban, ba zan iya ba. Amma addinin musulunci ka yi shi da dalili. Bari in gaya muku a gurguje, sunna da kuke gani, kar ku ɗauka cewa wai ku nan da malamanmu da malaman malamanmu na sunna da mu nan, wai mu ne muke sa wai sunnar ta tasiri. Wallahi ba shi ba ne. Gaskiyar sunnar da kuma tsayawar ku akan sunnar shi yasa take tasiri. Wallahi da nan gurin za mu juya baya mu ce mu mun zama yan bid'a, da za a gane da za mu, wallahi duk sai mun koma wawaye wawaye, gaula gaula. Kada ka kana wani wayewa ka iya gane hadisi da waye da sauransu, wallahi sunna ce. Kana rabuwa da ita zaka zama da keke. Shi wancan na Kaduna da ba ta sheke a sunnar ba, yanzu yana ina? Wanda ya gane ya gane. Wa fi riwayatin wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kama harrama Allah. Kaga wata ka'ida a wata riwaya sai aka ce lalle duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne. Ashe Allah yana haramtawa a me? A Qur'ani. Manzon Allah yana haramta a ina? A hadisi. Shi yasa wani malami aka ce za a yi muƙabala da shi da yan Kalakato. Yan Kalakato suka zo, da ya tashi kawai sai ya dafa kifi lafiya ya aje musu. Suna zuwa su kuma kasan su akwai son duniya. To kawai yan kalakatan nan suka fara gabzar kifi. Bayan an gama suka ce a zo muƙabala, ya ce an gama. Aka ce me yasa? Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, kuma kifi mushe ne gashi nan kun. Allah shi da mu. Hadisin nan a wannan gaba shine hadisin Abi Umama Al-Bahili, ya ce Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce inna ruhal qudus nafatha fi ru'i, cewa mala'ika Jibril yayi mun tofi, yayi mun busa a cikin ina raina. Me ya gaya ma? Anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajlaha wa tastawiba rizqaha. Duk wata rai da ka sani ba za ta bar duniya ba sai ta yi abu.
Sai ta cika ajalinta da Allah ya ɗeba mata, sannan sai ta tattaro arziki, ta tattaro arzikinta gaba ɗaya ta ci. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Wala yahmilanna ahadukum istibta'ur rizqi an yatlubahu bi ma'siyatillah. Kada jinkirin zuwan arziki ya sa ka je ka nemi wannan arzikin ta hanyar saba ma Allah. Fa inna Allah ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'ati, domin Allah ba a samun abin da ke wajensa sai da ya mai da'a. Shi sa ya ce faftagu inda Allah rizq. Amma nan gurin menene abin da ke cikin wannan babi? Abin da ke cikin wannan babi shine wato cewa ba a samun abin da ke wajen Allah sai da ya mai da'a. To sannan ga wajabci, gaba ta uku ce wajabcin yau manzon Allah sallallahu alaihi da'a. Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku riko da shi, abin da ya hana ku nisanta. Shi sai ce abin da na umarci, abin da na hane ku, ku bar shi gaba ɗaya, amma abin da na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon ikon ku akan ka'idar fattaqullaha mastata'tu. Ga ayar ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, ya ku da duka imani ku yi Allah da'a, ku manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum. Sannan majibunta al'amari, malamai sun fassara su ne al'umara wal ulama, su ne ulil amri. Mu gane al'ulama wal ulama ko al'ulama wal umara, ko dai ana nufin malamai ko shugabanni. To idan kun yi ja'in ja da su a cikin wani abu, fi shay'in, kaga in din na shartiyya ce, kuma suka ce wan nakratu fi siyaqi sharti ta'um. In dai kun yi ja'in ja a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon sallama. Malaman tafsiri ce kuma da su, musamman Ibn Kathir, kuma da su zuwa ga littafin Allah, kuma da su zuwa ga sunnar manzon Allah sallama. Kuma ahli sunna haka ne, idan mutum ya ga ba daidai ba, me zai ce? Zai yi magana, sai a koma Qur'ani da sunna a gano halli. Kuma ahli sunna, bari na gaya muku, suna karɓar ilimi a gurin ɗalibansu, suna karɓa. Wata wani malamin, ba zan faɗi sunansa ba, ne jawabi a gidan rediyo akan ahlul baiti, sai na zo magana akan matan annabi suna cin ahlul baiti. Wani dogon bayani, daga cikin na faɗo ta ka'ida guda biyu. Nace abin da yasa Qur'ani bai ambaci, nace asalin maganar ahlul baiti in ka ɗauko ta, ka fara da gurin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata dunya wa zinataha, haka zo gurin wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt, da matan annabi ake. Da haka me yasa aka sa zamirin jam'i? Saboda a larabci in abu ya haɗa maza da mata, in za a sa zamirin jam'i ba na mata ake sa ba, na maza ake sa, ko da mata sun fi maza yawa a ciki. Na biyu kuma yaren Alƙur'ani ne, in dai kalmar ahlu ta zo, damirin jam'i na maza ne yake biyowa. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri Allah, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم. Kaga damirin jam'i ne yake zuwa. Allah wani babban malamin mu sai kira ni, da ya ji jawabin sai ce a ina na ga wannan jawabin? Nace a cikin tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Sai ya ce na kuma ya ce in buɗo masa. Na buɗo masa ya gani, ya dafa kai na haka, ya ce Allah ya ma albarka, ya ce ban taɓa karanta wannan ba. Haka malaman sunna suke. To girman da ya ƙara a gurina ya fi girman karatun da ya koya mutum da ya koya mu. Shi sa malaman sunna, bari na gaya muku, dan ka tambayi malamin sunna bai sani ba, ta jima bai sani ba. Wata rana a Ikara, sai wata mata ta mun tambaya akan wani abu lokacin ina tafsiri a Ikara. Kusan na ɗan yi tafsiri a ƙauyen Ikara.
Ba kawaici.
To wata mata ta wata tambaya. A nan gurin na gano wani abu, wai ashe akwai wani tsafi da ake yi, shine an yi wa ɗan mata masu ƙananan shekaru aure. Masu kuɗi suna yin tsafi da su ta hanyar a ɗauki wannan mata auren amarya ta a kawai mai kuɗi zina da ita, ba da kuɗi mai yawa. Wata yarinya sai irin wannan abin ya faru da ita, kuma ta samu ciki. Sai ta mun tambaya, sai na tambayi wani malamin, sai ba da fatawa gwargwadon fahimta. Sai na tambayi wani malamin, sai ya ce malam Isa, ban karanta wani abu daga magabata ba akan wannan matsalar, tambayi malam wani. Wannan kaga ansa da ya bani cewa bai sani ba ta fiye gaya mun ansa daidai, saboda ya koya mun wani ilimi. Imam Ahmad yana cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin cewa kar ka yadda ka yi fatawa sai da abin da ka karanta daga wajen magabata.
Amma yanzu ga kowa mai fatawa ne, kai ta kokowa da mutum kai ya shigo sai ya shigo. Shi na ganin hasada kake masa, Allah ya tsare. Aya ta gaba shi man yuti ar-rasul faqad ata Allah, duk wanda yau manzo Allah da'a, Allah yayi ba. Aya ta gaba, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah ya ce ba haka ba ne, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka a cikin abin da ke gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan ya zama ba su ji wani kunci ba a cikin ransu na abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Bayan wannan akwai ayar wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Duk wanda ya saba manzala sa bayan shari'a ta zo masa, sannan ya bi hanyar da ba ita mu'mini suka ba, kaga sahabbai ne da farko ko? Allah ya ce wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam, za mu jibinta masa abin da ya jibinta kansa, mu shigar da shi wutar jahannama, makoma ta mu. Ga ayar falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, masu saba manzala sai sallama a cikin al'amarin addinin nan sahirin su, an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim, kar fitina ta same su a rayuwar duniya ko kuma wato azaba mai ta same su. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce fitina a nan gurin shine shirka. Duk mutumin da ya fi saba manzala sai sallama, musamman ga zuwa isbi da ƙarshe sai ya koma kafiri. Ba wasa da annabi. Ga hadisin kullu ummati yadkhulul jannata, na san kowa ya karanta wannan. Ga hadisin faman ragiba an sunnati, kowa ya karanta wannan. Sai hadisin waju'ila dhullu was-sigaru ala man khalafa amri, an sanya wulaƙanta da kaskanta akan wanda ya saba wa al'amari na. In ka saba wa annabi to zaka shiga wulaƙanta da kaskanta. Ashe duk wanda baya son ya shiga wulaƙanta da kaskanta shine buwa da ba annabi. Sai ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da mutane to yana cikin su. To a wannan gabar mun zo daidai gabar at-tamassuku bil kitabi was sunna tariqul falah. Amma kafin mu tafi, ina so na faɗi wata fa'ida da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Ya kamata a ringa nan koma a rubuta littafin, a dinga komawa ana duba. Da haka ni ina son ba ɗalibai shawara, duk wanda ya noma ya samu 500,000, to 300,000 ya sai littafi. An gane? Jiya bari in gaya muku wani abu na ƙara ƙarfin gwiwa. Jiya da daddare sai a kiran da kasuwar Kurmi, an kawo wani littafi iri kaza, nawa ne kuɗinsa? 270,000. Na ce a kawo. Nan da gana nan gurin ban biya 270,000 ba, amma na karɓi littafin, yana nan na mallaka. 270 kuma ko daga ina take sai ta fito. Muna gane? Kar ka yadda baka da littafi. Ana faɗar magana a littafi, je gurin sa mata alama, zaka neme ta, zaka neme ta. Amma sai ga mutum ya fito cikin bidiyo yana zafin kai a karmakalla, amma wallahi ko littafin 500,000 bai shi. Wannan 500,000 ɗin, akwai littafi guda ɗaya mana 800,000, akwai na miliyan 1. Ne mana. Kuma in kana so kai karatun da zaka riƙe, yi a littafi, kai a littafi. Na farko kai a gaban malamai, na biyu kai a gaban littafi, ka karanta littafi. Yanzu bari ba muku misali da wani abu. Lokacin da aka zo za a yi zauna da shura da malam Tarawi, ba ga ana magana littafi yake ɗaukowa ba, ana magana sai kifi na ganin kai miƙo littafi sai a karanta. A dage da littafi. To fa'ida da nake so na faɗa, Ibn al-Qayyim, dan ku gane wajibcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi shine Ibn al-Qayyim ya ce kun ga yadda Allah yake da da'a mustaqilliya tasa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da da'a mustaqilliya tasa. Ma'ana da zaka rufe ido kace duk abin da Allah ya faɗa zaka bi, amma wanda Annabi ya faɗa ba zaka ba, kai dan wuta ne. Da haka yadda ka san dole ne ka bi dokar Allah a Qur'ani, haka ne dole ne ka bi dokar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi. Ibn al-Qayyim ya ce shi yasa Allah ya da ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, da ya ce war rasula ko wa rasulahu yayi ko bai ba, amma sai mai wata kalmar wa atiur rasula. To kuma Allah su biyar haka a Qur'ani. Suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, sai ya ce wa atiur rasula ulil amri minkum. Sai suratu Al-Ma'ida ya ce wa atiullaha, sai ya ce wa atiur rasula, sai ya ce wahdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Daga nan sai suratul Nuri, qul atiullaha, bai ce wa rasulahu, sai ce wa atiur rasula.
Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Sai je cikin suratu Muhammad ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Sai suratu Taghabun, wa atiiu Allah wa atiiu ar-rasula fa in tawallaytum fa inna ma 'ala rasulina al-balagul mubin. Wannan su ne gurare biyar duk dan an cewa yadda zaka rufe ido ka ba Allah, haka zaka rufe ido ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna fahimtar cewa riko da Qur'ani da sunna dole ne ko? To sai gaba ta huɗu, at-tamassuku bil kitabi was sunna tariqul falah. Duk wanda yake so ya tsira, to ya riko da Qur'ani da hadisi. Idan na zo gurin wannan fawaid din, saboda lokaci, kawai a dunkule zan dinga faɗar mai wannan fa'ida take nufi ko me take koyarwa. In ya so sai mu karanta mu da kanmu a gida saboda lokacin. Abinda ba a gane ba, akwai malamai da yawa, har da malaman mu, duk zaka iya zuwa ka tambaye su, za su gaya ma abin da ba gane ba da izinin Allah ta'ala. Mun gane? Nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa amma alladhina amanu billahi wa i'tasamu bihi fasa fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. In ka shi sa ba a yarda da wasalin littafi sai kai bana. Kaga kaida fa sayudkhiluhum fi rahmati, da sannu zai shigar da su cikin rahmarsa, fi rahmatin minhu, sorry, cikin wata rahama daga gare shi. Allah ce ya ku mutane, hujja ta zo muku daga gurin ubangijin ku, sannan mun saukan muku da wani haske mai bayyananne. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi riko da igiyar Allah, to da sannan Allah zai shigar da su cikin wata rahama daga gare shi da falala, kuma ya shirye da su tafarki madaidaici. Aya ta gaba, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wannan littafi ne da muka saukar muku mai albarka, shine Alqur'ani. Shi sa Qur'ani ba ta hanyar da zaka yi riko da shi sai kayi albarka. In dai hanya ce ta shari'a, to zaka yi albarka. In ka riko da Qur'ani baka yi albarka ba, kila amfani kake da shi kai tsubbu, ko amfani kake da shi kai tsafi, ko kai duba. Eh mana, ana yin duba da Qur'ani. Yanzu akwai wani littafi da yake ba a faɗa barna shi. Ba za iya kawai wani ya ji daga nan ya je ya fara. Amma kun ji na irin wannan bayanin, ku kaddara kawai an dan makaranta allo ne. An gane? Ka san wata ran na zo ina bayanin yadda ake surkulle da tsafi. Wani ce aka yi na koya. Na ce to da ni dan makaranta allo ne, kuma ina yin darni. An san darni ko? Ina yi. Da na ganin na ma taɓa rubuta allon ƙarfe. Ahum sakakon halƙun yasu a kewaye allon ƙarfe. Akwai tarhim marhim halhim gasakin tarfa usara sai tasiri. An gane? Akwai wanda kuma ka faɗa ma kafirci ne, ba zan faɗa ba. Dan suka ce kadabu, kuma wannan fi'ilin sai su danganta shi da Allah. Fasaku, wannan fi'ilin sai su danganta shi da Allah. Galamu, wannan fi'ilin sai sa ɗan kaga wannan ayi. Kafirci ne mararak. Allah tsare mu. Allah ce kad ja'akum minan lahi nurun wa kitabun mubin. Hakika wani haske ya zo muku da gurin Allah da littafi mabayyani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah yana shiryarwa da wannan hasken da wannan littafin. Duk wanda ya bi shi, yana shiryar da shi subul salam, hanyoyin gidan aljanna, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, yana fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske, bi idnihi, da izninsa, wa yahdihim, kuma yana shiryar da su ila siratin mustaqim. Kai Allah da kansa ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa daga alqur'ani abin da yake magani da kuma rahama ga mu'mini, wala yazidu zalimina illa khasara, ba abin da zai kara azalimai sai hasara. Kai Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Duk wanda yi wa Allah da'a, yau manzo Allah da'a, Allah zai shigar da shi aljannatai wanda korama ke gudana ƙarshen ta, za su daɗe ko dawwama a ciki, wa dhalika al-fawz al-azim, wannan rabo ne mai girma. Qulna ihbitu minha jami'a, muka ce ku sauka daga wannan aljanna gaba ɗaya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya daga gare ni ta zo muku, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce qala ihbita minha jami'a, aka ce da Adamu da Hawwa ku sauka daga wannan aljanna, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zama maki ga sashi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, in har wata shiriya ta zo muku daga gare ni, faman ittaba'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriya ta, fala yadhillu, ba zai bata ba, wala yashqa, ba zai kuma tabe ba. Ga ayat da na jawo, in tudihu tajidu wa ma'ana rasuli illa al-balagu mubin. Mu da wannan hadisin na Bukhari, bari mu karanta shi. Shi ma yana nuni akan cewa riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah tsira ne. Yace misali na hadisin Abu Musa al-Ash'ari, misali na da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, kamar misalin mutum ne zai samu wasu mutane, ce ya ku mutane, inni ra'aytul jaysha bi aynayya, na ga sojoji a bayan nan da ido na za su kawo muku hari.
Wa inni ana an-nadhirul uryan, ya ce ni ne mai gargaɗi wanda yake al-uryan. Me ake nufi da wannan? Malamai suka ce wannan yana nuna girman abin da kake gargaɗi a kansa, saboda suna da wata al'ada, in mutum zai isar da wani sako sai ya cire riga. Kuna ganin mutum ya zo zai shela ya cire riga a wannan lokacin, to abin da zai faɗa ba ƙaramin bala'i ba. To ya ce to ni irin mai wannan gargaɗin ne, ma'ana abin da na zo muku da shi iya da hatsarin gaske. Wasu ma suka ce abin da ake nufi ana nufin la nabiyya ba'di. Sai ce fannaja, ku nemi tsira. Fa ta'ahu ta'ifatun min qaumi, sai waɗansu suka bi shi, suka shiga suka tafi a hankali, fanajau, sai suka tsira. Wa kadzaba ta'ifatun minhum, wata jama'a kuma sai suka karyata, fa asbahu makanahum, suka zauna inda suke. Fa sabbahum aljaysh, sai wannan sojojin suka zo suka riske su, fa halakahum, suka halakar da su. Muna gane irin misalin da yake kadhalika masal man ata'ani. Wannan shine misalin wanda suka halakar da su, suka batar da su, mana suka karkashe su. To wannan shine misalin wanda ya mun da'a, ya bi abin da na zo da shi, da kuma wanda ya saba mun, ya ƙaryata abin da na zo da shi. Kaga wanda ya mai da'a zai tsira, wanda kuma ya ƙi mai da'a zai bata. Hadisin Abu Hurairah wannan mun karanta shi. Ga mu ta gaba ta biyar shine zammul biɗa. Zammul biɗa. To biɗa tana kushewa, tana zargin biɗa. Su ne dalilan da za mu gani a nan gurin. Abu na farko, ga aya nan Allah ce wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine tafarki na mai kakke, fattabi'uhu, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi dan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarki na. Dalikum wasaqum bihi, da wannan ne Allah yake muku wasiya, da allakum tattakuna, dan ku ji tsoron Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sai ya ja layi haka, dogon layi, muna gani, sai hanyoyi a nan gurin, sai ya ce wannan hada sabilullah, wannan shine tafarkin Allah, mustaqiman, miƙaƙe. Wa hadhihi subul, waɗannan su ne yan hanya. Miƙaƙƙen addini shine addinin da ake gina shi akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai, ce miƙaƙƙiyar hanya shine wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u. Amma waɗannan hanyoyi ne zaka sun yi kama da addini. Yanzu ga duk wannan ƙungiyoyin ka kirgo su, zaka sun yi kama da musulunci ta wata hanya. In ka ɗauko 'yan biɗa, wasu suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna azumi, kaga wannan ya kama da addini. Amma wannan ba zai hana ga ya je ya samu wani shehi an kewaye shi a cikin kabari kuma yana roƙon sa ba. To ne za ka san kai baka da wayo. Shi wannan ɗin da yake cikin kabarin kaje kana roƙon sa, shi yana da buƙata ya kasa biya wa kansa. Hatta annaba ba so suke su mutu ba, balle shi baya so ya mutu, amma dole sai da ya mutu. To ka san da zai iya biya buƙata ba. Baya son ya rashin lafiya, amma yana duniya yana rashin lafiya. Da Allah mun gane? To ashe bai kamata ka je ka roƙe shi ba. Shi wanda ake roƙa iya da sifofi. Shi wanda ake roƙa shine ba ya da buƙata, sai dai a je gurinsa da buƙata. Amma ko annabawa suna da buƙata a wajen Allah, amma shi Allah bai da buƙata a gurin kowa. Sannan wanda ake zuwa a roƙa a dogara da shi shine wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, wanda bai mutuwa. Wanda za a roƙa baya mutuwa, baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, baya bacci, baya gengede. To in ka zo roƙon ya mutuwa zaka roƙa? In ka zo roƙon yana bacci, tashin sa kai? Muna gane ha? Alhayyul qayyum shi ake roƙa. To amma sai ga mutum da imani da komai, kwakwalwar ta toshe. Kaga hanyar ta yi kama da musulunci, amma a gefe yana shirka. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wani sai ga ya zo ya ce yanzu ba Qur'ani muke ji da shi, muna da littafin da ya Qur'ani. Wani sai ya kawo wani dan salati layi uku, ya ce ma wannan daidai yake da Qur'ani su 6,000. Kuma saboda hauka sai ya zo yana ƙarya, yana akan mumbari yana cewa duk ƴaƴana suna da Qur'ani. To me yasa baka cewa duk ƴaƴanka suna da salati fati? Da Allah baka ba? Sai ka ringa alfahari da ƴaƴanka suna da ce salati fati. To za ga mutum yana kirkiro wani kuma sai ka cewa Qur'ani ya cika da yaban sahabbai, amma shi sahabbai yake zagi. Wani kuma Qur'ani yake cewa bai cika ba. Kulaini ya faɗa ya ce Qur'anin su aya 17,000 ne, ba aya ɗaya da daidai da Alƙur'ani na da yake hannunmu. Kwanan nan Fuad ya hira da wani ɗan Shi'a, wani marji'in ɗan Shi'a a Nijar ko, ya ce suna da Alƙur'anin su kuma 95% na Qur'anin mu ba daidai ba ne. Haka ya faɗa. To kuma ga yayi kama da musulunci.
Allah shi da mu. Shi sa Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, lalle wanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai baka daga cikin su. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana gurin Allah, thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun, da sun zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Aya thumma ja'alnaka ala shari'atin na fassara ta. Hadisin Jabir da manzala yake in zai kudu ba ihmarrat aina, idan sa zai ja, wa ala sautu, sautin sa zai daga, wasu da gada fani fushin sa zai tsanani, hatta ka annahu mundiru jaysh, kama mundiru jayshin, kamar yana wa sojoji wato gargaɗi na ta sabbaha kum wa masaku. Wannan za ga ba matsala, ba matsala. Bari je ƙarshen hadisin. Abinda ƙarshen hadisin yake nufi, inna khairal hadisi kitabullah, mafi alkhairin zance shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alkhairin shari'a ce shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sharral umuri muhdathatuha, dukkan wani wato mafi sharrin al'amari shine wanda aka kirkiro sababbi kenan, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha fa huwa radd. Wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, aikin sa abu mai masa ne wanda baya ciki, ma laysa minhu fa huwa radd, ya zama baya ciki, fa huwa mardudun alaihi, za a mai masa da kayansa, in ma aikatawa yayi za a mai masa. Ga hadisin al-Irbad ibn Sariya, na karanta shi a baya. Sai wannan hadisi na gaba da ya ce man da ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. In kai kira zuwa ga shari'a, shine Qur'ani da hadisi, to kana da lada gwargwadon waɗanda suka biyo ka. Duk wanda ya biyo ka sai an bashi, bayan an bashi nasa ladan sai an baka irin ladan da aka bashi, ba tare da an toye waɗancan ladan su ba. Haka wanda ya kira zuwa ga bata. Manzo Allah sallallahu ya faɗa kamar yadda yake cikin kitabu sunna. Na so na tsaya na bincike ingancin hadisin, amma saboda a cikin gaggawa ne abin da nai. To wannan hadisin da ya ce inna la hajaba tawbata an sahibi kulli bid'atin, Allah ya katange tuba ga dukkan wani ma'aboci bid'a. Hadisin na cikin kitabu sunna, amma dai ban san ingancin sa ba saboda ban duba ba, amma din Allah ya na duba zan sanar da ɗan uwa sai sanar da ku. Bari na tsallake na je gurin fawaid kawai. Sauran abin da ba ku fahimta ba ku tambayi malamai na kusa da ku. Fawaid, fa'ida ta farko, ita ma ba wai ciki zan shiga ba, kawai zan bi saman ne dan ka'idojin a saman suke. Fa'ida ta farko, al-i'tiqadu sahih yu'khadhu min kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa mimma ajma alaihi salaful umma. Wannan ka'ida ce ka riƙe ta. In dai aqida ce ingantacciya, to ba inda ake samun ta sai littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafa aqida da kuma abin da salaful umma, sahabbai, suka yi ijma'i akai. Ana ake tabbatar da abin da yake shine aqida. Duk abin da ka san aqida ne, nassin aya ne da nassin hadisi. Wani ba zai zo ya gaya ma wani abu daban ba, kuma hadisin sai ya inganta. In bai inganta ba, to ba za a yi aiki da shi ba. Wannan shine abin da Sheikhul Islam ya tabbatar a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda Ibn Abdul Barri shi ma ya faɗi wannan a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli. Muna gana? Fa'ida ta biyu, fa'ida ta biyu, yajibu fahmu adillatil kitabi was sunna bi fahmi salafil umma. Ka riƙe wannan. Qur'anin da hadisin da kake ganin ka sani, to ba a buƙatar fahimtar ka, ba a buƙatar fahimta ta. Fahimtar malaman farko ake magana, wa ala ra'sihim as-sahaba. Sai yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimta, domin sahabbai manzon Allah ne koyar da su. Dan Allah, akwai wani ɗalibi da ya kai ɗalibin manzon Allah fahimta? Tabi'ai kuma sahabbai ne suka koyar da su. Akwai wanda zai kai ɗaliban sahabbai fahimta? To da haka in ka kawo aya, kawo hadisi, madalla da kawowa, amma ya sahabbai da tabi'ai suka fassara? Qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'un. Yan bid'a suka ce wannan aya tana nufin maulidi. Sai ba rigima, akwai rigima ne? Shin annabi ya ce maulidi ce? To sahabbai sun fassara da maulidi? Tabi'a sun fassara da maulidi? To ƙarya kuke, yan bid'a. Da Allah mun gane duk aya da za a kawo. Sannan idan na zo kan malamin da ba sananne ba ne, shi ma zan yi magana. Kaga a cikin wannan ka'idar ta biyu ta cewa Qur'ani da hadisi zaka fahimce ce yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimta, to wannan shine za a yi amfani da shi. Misali yanzu kalmar ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, dukkan magabata sun yadda Allah ya daidaita akan al'arshi, amma wasu sun kauce sun ce ana nufin wai yayi babakere, yayi kaza.
Ya mamaye. Ba wannan waye fassara wannan? Ra'ayinka ne. Sahabbai ba ka suka fassara ba, manzo Allah ba ka fassara ba. Idan muka kalli maganar al-Asbahani, al-Asbahani mai littafin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, sunansa Abul Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi Al-Asbahani, wanda ake mai riko da Kiwamus Sunna. Shi wani majingina ne na sunna, muhaddisi ne, malami ne mai girma, sannan ya ƙware cikin ilimin hadisi da tafsiri, kuma shugaba ne a zamaninsa. To akan wannan ƙa'ida sai yake cewa walaysa al-ilmu bi kathrati riwaya. Shi ba ilimi ko ba ka je ka samu riwaya hadisi kaza, a'a. Sai ce wa inna ma huwa al-ittiba wal istimal. Shi ba sunna, wato ilimi shine ya zama kana bin magabata. Wannan ayat da na fassara muku kaza, sahabbai ne suka fassara. Wannan ayat da na fassara muku kaza, annabi ne ya fassara. Wannan ayat da na fassara muku, tabi'u tabi'in ne suka fassara. Shi sa in ka je duk littafin da aka rubuta shi akan wannan, aka rubuta shi akan tafsirin Qur'ani bil Qur'an, za ga yana cike da wannan. Akwai irin su Ibn Jarir al-Tabari, a ɗauko irin su Ibn Kathir, duk za ga irin wannan. Kai hatta wato tafsirin da ake nasu akan fiqh da waɗansu abubuwa, duk za ka samu wannan, irin su tafsirin Qurtubi. Shi sa duk malamin da ya san me yake baya zuwa yi tafsiri da ka, sai ya je ya yi nazari, ya karanta mai magabata suka ce. Alal aƙalla in za ka yi tafsiri, ya karanta tafsiri kamar guda 10. Amma sai ga mai tafsiri guda ba tafsiri uku a cikin tafsirinsa. Alal aƙalla ce kana da Ibn Kathir, kana tafsirin Qurtubi, kana da At-Tahrir wa Tanwir, kana da Al-Muharrar al-Wajiz na Ibn Atiya, kana da Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an, kana da Fathul Qadir, kana da Ad-Durr Thamin, kana da Al-Muqtataf, kana da Al-Kashshaf, kana da Jamaluddin Al-Qasimi, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Haka ake yi. Zaka duba ka sha mamakin abin da malamai suke faɗa. Amma wani kawai sai zo, kai kana ganin yan bid'a da suke yin izu 2 a rana ɗaya da azumin na ka samu kakwai suke. Malam ya ce ya mana shi sa malamin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo in ya zo ta aya sai mata karatu uku. Ana zuba ilimi, wannan gabar a zuba mata ilimi awa ɗaya, wannan gabar a zuba mata ilimi gaba ɗaya, wannan gabar a zuba mata ilimi gaba ɗaya. Ya ce in ba koya za ka yi ba, sauri kake, akwai inda ake sauka da azumi, ka tafi can. Ba sai a sauka da kai ba, sai a sauka da kai, ina sauka kake nema. To malam ya ci gaba ya ce yaktadi bis sahabati wat tabi'in, mutum ya rinda koyi da sahabbai da tabi'ai. Muna gana wa in kana qalilal ilmi, ko da ilimin kadan kadan ne, in kai wannan kasira. Amma wa man khalafa sahabata wat tabi'in fa huwa dallun. Duk wanda yake saba wa sahabbai da tabi'a cikin ilimi, wannan batacce ne. Wa in kana kaseeral ilmi, wanda ya kasance yana da ilimi da yawa, Allah ya tsare. Yayi magana mai yawa, za ku gani a ciki. Haka Ibn Rajab Al-Hanbali yayi magana. Ibn Rajab yana da sharhi na Fathul Bari, ina jin bai gama shi ba. Sannan kuma yana shi wannan littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Yawa, Jami'ul Ulumi wal Hikam, duk da na taɓa jin wani dan bid'a bid'a ya ce wai Jami'ul Ulumi wal Hukum. Ba sa saurare da gurin malamai. In ya karanta wal hukum din za ka gama daidai ne, amma ba haka ake wal hikam ne. To Ibn Rajab ya ce fal ilmu nafi min hadhihi al ulum kulluha, sai ce dabtu nusus al kitab was sunna wa fahmu ma'aniha wa taqyid bi dhalika bil ma'thur an sahabati wat tabi'ina wa tabi'ihim fi ma'ani al qur'ani wal hadith. Yace ilimi mai amfani daga cikin shine ka kiyaye Qur'ani da sunna, ka iya haddace su, ka kiyaye su, ɗaya kenan. Amma kuma dole za ka yi musu taƙayidi kuma ka fahimce su da abin da aka ciro daga sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan sa akan Qur'ani din da hadisi. Ba za ka kawai ka ringa molanka kana faɗa ra'ayinka, sai abin da suka ce. Zuwa dai ƙarshen magana sa, magana tana cikin saunin mantiq. Ƙa'ida ta uku, adillatul kitabi was sunna. Ko riƙe wannan littafin, wato dalilan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tu'aradu bil aql, ba a kalubalanta su da hankali dan sun saba hankalinka, kamar yadda yan Qur'ani suke kawai mutum in ya ga abu ya saba hankalinsa sai ce ba zai yi ba. Lala mun gane? Bal yusallimu li dalili min ghairi i'tiradin alayhi, kawai ka sallama wa dalili ba tare da ka kalubalanci dalili ba. Da Allah mun gane? To za mu ga wani malami As-Sam'ani. Wannan malami As-Sam'ani malamin tarihi ne, malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, kuma shi ya rubuta littafin Al-Ansab. Akwai Abul Muzaffar, shi kuma Mansur ibn Muhammad, shi kuma shi ma As-Sam'ani ne, shi wannan yana da littafin tafsiri na Tafsirus Sam'an.
Akwai Abul Qasim As-Sam'ani, shi kuma wannan malamin fiqh ne mai wa'azi, sunansa Ahmad ibn Mansur. Wannan shi Abul Muzaffar ya mutu a shekara ta 489. Amma shi wannan wanda muke magana akan sa mai littafin Al-Ansab ya mutu yana da shekara a shekarar hijira ta 562. To sai yake cewa wa amma ahlul haqqi, kaga ma'abota gaskiya, fa ja'al kitaba was sunna amamahum, suna sa Qur'ani da hadisi ne a gaban su, abin da suka ce shi zasi. Wa talabu dina min qibalihima, suna neman addini ne daga wajen Qur'ani da hadisi. To kaga wannan shine abin da ake yin addini. Can ƙarshe sai ce fa innal kitaba was sunna la yahdiyani illa ila al-haqq. Qur'ani da hadisi ba sa shirye da kowa zuwa ga wani guri sai zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ra'ayul insan, amma kaga ra'ayin dan adam ko hankalin dan adam, qad yara al-haqqa wa qad yara al-batila. Hankali ko ra'ayin ka zai gano ma ƙarya ka ɗauka daidai ce, ko ya gano ma gaskiya ka ɗauka daidai ne. Ka'ida ta huɗu, al-ittisamu bil kitabi was sunna min a'zami ma na'ama Allahu bihi ala ahli al-umma. Ka sani riko da Qur'ani da hadisi shine mafi girman abin da Allah madaukakin sarki yayi wa wannan al'ummar ni'ima da shi. Shi yasa duk wanda ka gani, wallahi na faɗi wannan kuma zan ƙara faɗa, duk inda ga wani mutum mai hankali, mai tunani da sun ci gaban al'umma, ka gan shi ɗan gayu fes fes, ka gan shi kana gani dai ka ga mutum, to za ga Ahlus sunna ne. To wannan ka karanta abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a ƙarƙashi, za ga abin da Ibn Taymiyyah ce. Ka'ida ta biyar, awdahu turuqi ila Allah fi ittiba'i sunna. In kana neman mafi fitowar fili na hanyar da zaka bi ka je gurin Allah, shine ka bi sunna. Da Allah mun gane, shine ka bi sunna. Wani malami ana kiransa Al-Hasan Al-Jawzajani, asalin sunansa Abu Ali, shine alkunyarsa, Al-Hasan ibn Ali Al-Jawzajani. Shine wanda Abdurrahman As-Sulami yake cewa yana daga cikin manyan manyan malaman Khurasan. Muna gane ha? To shi wannan malamin an tambaye shi kaifa tariqu ila Allah, faqal, wace hanya za a bi a je gurin Allah? Sai ya ce at-turuqu ila Allah kathira, zuwa hanya zuwa gurin Allah suna da yawa. Wa awdahu turuqi, amma hanyar da tafi kowace haske fitowa fili, sannan ta fi nisa daga shubha, wa abaduha an shubha, ittiba'u sunna qawlan wa fi'lan wa azman wa aqdan wa niyya, li'anna Allah ta'ala yaqulu wa in tuti'uhu tahtadu. Yace to bin sunna shine ta fitowa fili a maganarka da aikinka da azamarka da kudurinka da niyyarka. Dan Allah ya ce wa in tuti'uhu, in har kuka bi annabi, tahtadu, kun shirya. Bayan wannan ba wani wanda yake da wannan lasisi sai shi. Ya Allah mun gane? Sai aka tambaye shi kaifa tariqu ila sunna, ya za a samu hanyar zuwa sunna? Yace mujanabatul biɗa, shine ka nisanci biɗa, wattiba'u ma ajma alaihi sadr al-awwal min ulama al-islam, kabi abin da mutanen farko suke akan sa na malaman musulunci, sune tabi'ai da sahabbai da tabi'ai. Wattaba'u an majalis al-kalam wa ahli, mutanen da suke gudanar da addini da ilmul kalam da iyalansa, to ka nisanci su. Ka lizimci dariƙar koyi da wannan manzon Allah sallallahu alaihi, da wannan aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi a cikin faɗin sa, summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa, sannan muka yi ma wahayi ka bi wato addinin Annabi Ibrahim. Kai wannan magana ta Ibn Taymiyyah sai na karanta ta. Yace fa ala kulli mu'minin, ya ce ya zama wajibi akan kowane mumini Allah ya takallama fi shay'in min ad-dini, kar ya dai wata magana ta addini illa taba'an lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai dai abin da zai faɗa ya zama abin ya bi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Komai za ka yi sai ka kawo sunna. Kaga wannan yana wajabta mana sai mun yi ilimi. Wallahi kar mu yadda mun zama malamai. Kullum ka zo kana karatu. Na gaya wani ranar Alhamis na zo ina karatu akan talbiya, muna mababin aikin hajji a cikin Umdatul Ahkam. Sai na karanta littafin Al-Majmu, na karanta littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Ina cikin karanta wannan sai abin da nake a raina, ashe dama ba abin da na karanta. Wallahi abin da nake ji a raina kenan, ashe dama ba abin da na karanta. Wallahi malam, duk mutumin da bai sa karatu a gaba ya daina riƙe loudspeaker. Ban ce sai ka kai wani ba, amma kullum ya zama kana karatu, saboda wani abin zaka faɗa jiya, yau ka gano kuskure ka faɗa. Amma sai ga mutum yanzu yara ƙanana sun taso, wani ko na huɗu duk bai gama ba, amma ya samu bari yana inna alhamdulillah nahmadu wa shi ma ya zama shaykhul islam. Kuma kamar magana wace hasada kake, in ka ce maka ya ce ai malam wani hasada yake ne.
Allah shi da ka'ida ta shida: laysa fi sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahiha sunnatun wahidatan tukhalifu al-kitaba, tukhalifu kitaballah. Ba wata sunna ƙwaya ɗaya ingantacciya da ta saba littafin Allah, babu. Babu wani abu da babu a shi a cikin wannan ka'idar. Ba wata sunna, hadisi ƙwaya ɗaya da ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Malamai suka ce in dai ka ji wani ya ce hadisi ya ci mutuncin Annabi sallama, ko dai yana da mummunan kudiri ko kuma ya ba abu mummunan fassara. Da Allah mun gane? Yanzu Allah bari muku misali akan fitsari a tsaye. Fitsari a tsaye da a tsugunne, wanne bi? A tsugunne bi? To ban aya. A ban hadisi. A ga ra'ayi ne kenan. Tunda ba ku da aya, ba ku da hadisi. Kawai kun taso a garin kun gana ya tsugune. Amma na san duk wanda suka je Makka a zaman Mina, a cikin banɗakan da muke fitsari da su har da na tsaye. Malama ce su suka fi yawa na tsaye a Makka a aikin hajji, ka je kana fitsari a tsaye. Ko in laifi ne, to ka yi laifi a aikin hajji. In ko ba laifi ba ne, me yasa an ka dawo garin kuke ci haramun ne? Kuma Allah, na taɓa ganin wani shehi a wannan azumin ya je ya miƙe, ya je wannan banɗakin na tsaye yana abin nan. Ya je na ce akar maka lawo, shi fitsari a tsaye ba haramun ba ne. Ya ce da Laraba da su. Ƙaryar banza. Sun yadda fa, kawai musu suke dan su bata Ahlus sunna. In ba daidai ba ne, me yasa ka je kai a Makka? In dai laifi ne, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min adabin alim. In kai niyya yin laifi ma a Makka sai amma azaba. In fitsari a tsaye laifi ne, me yasa ya je yi? Sannan ka karanta littafin al-Istizkar da at-Tamhid na Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr har ka'idoji yake kawo cewa ga dalilin da yasa ake yin fitsari a tsaye. Yace yana daga cikin shine in ka zo cikin mutane, in mutum ya tsuguna, in zai yi fitsari a nan ne hutu yake zo masa, kuma ɗan adam yana jin kunya ya hutu a gaban mutane. Yace to in kai a tsaye, to a lokacin duburarka a rufe take, ba za ka yi hutu ba, sai dai ka iya fitsarin. Ka karanta littafin a gani. Malamai sun gama rubutu akan abu, amma ga wani shaya shaya zo na wani shirya. A taƙaice dai ba wani aya ko hadisi da ya saba Qur'ani. In ilimin ka bai sani ba, shikenan. Ibn al-Qayyim wato ya ce ita shi hadisi da gani wannan dole zan karanta. Yace yana zuwa daidai da Qur'ani. Da haka matsayin zaga hadisi abu uku yake Qur'ani. Ko dai ya zama sunnatun muwafiqatun shahidatun bi nafsi ma shahida bihi al-kitabu al-munazzal. Ko dai kaga sunna ta yi daidai da abin da Qur'ani ya zo da shi. Wanda yake karatu ya san wannan. Ko kuma ga sunna tana fassara al-Qur'ani. Ko kuma ga sunna ta zo da wani hukunci da Qur'ani bai zo da shi ba. Duk wannan akwai misalai da yawa. Ka'ida ta bakwai: man ahdasa fi hadha ad-din shay'an faqad ittahama an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi taksir. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin, to ya tuhumci manzo Allah sallallahu da takaitawa wajen isar da sako. In dai ka farar da wani abu wanda annabi ba, kana nufin nan annabi ya gaza, shine kai. Ba ni na faɗa, Maliku ne ya faɗa a cikin littafin al-I'tisam na Imam Shatibi. Yace duk wanda ya farar da wani, inna man ahdatha fi hadhihi al-umma shay'an lam yakun alayhi salafa, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'ummar wanda magabata ba a kai sa ba, faqad za'ama anna rasul sallallahu alaihi wasallam khana ad-dina, yana nufin annabi ya hainci addini, ya ɓoye wani abu. Da anna Allah ta'ala ya qul, domin Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ya ce fama lam yakun yawma idin dinan la yakuna al-yawma dina. Duk abin da a zamanin sahabbai da tabi'a bai zama addini ba, yau ba zai zama addini ba. Da haka duk abin da yan bid'a sa kawo, za mu ce musu bid'a ne. Ka taba ganin sun kure mu? Tun su malam suna matasa suke faɗa, har ma mu muka taso muka ci gaba da faza, amma har yanzu an kasa kure iyayenmu da kakanninmu, an kasa kure mu, ko ba za a kure kannanmu ba, ko ba za a kure iyayenmu ba. Amma sun suka faɗi magana, za mu ce ba daidai ba ce, ko mu kawo littafi. Wani malami babba ana ziga shi a Kano, wala ila Allah ba ta da shurut, ba ta da nawaqid. Na ce wannan bari mai huɗu ba ƙwaya ɗaya. Na mai huɗu ba, na kawo rukunanta, na kawo sharuɗanta, na kawo nawaqid nata. Na ce yana karanta muktasar, a muktasar akwai babu ridda. Ne ridda? Nawaqid na la ilaha illallah, amma ya karanta muktasar din ya kuri da shi. Ka san in bid'a akwai kuri da muktasar. Kuma shi muktasar din ba baya cikin ummahatu kutubul Malikiyya, baya ciki. Irin su alwadiha, irin su almustakhraja, irin su alutbiyya, irin su almudawwanatul kubra, su ne wannan ummahat na Malikiya. Shi fa gaba ɗaya muktasar an rubuta shi ne a ƙarni na tara ko na takwas. Wa'ancin kuma a ƙarni na biyu da ƙarni na uku aka rubuta su. Amma zai ce ba karanta muktasar ba. Kuma su rashin karanta wannan, Allah ke. Ƙa'ida takwas: albid'atu Kullu ma khalafa alkitaba wa sunna wa ijma'a salaf al-umma. In kana so gane mai biɗa, abin da ya saba Qur'ani da sunan addini, ya saba hadisi da sunan addini, ya saba ijma'i sahabbai. Haka Shafi ya faɗa: ma khalafa kitaban aw sunnatan aw atharan an ba'd ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sauran magana Ibn Taymiyyah ce da Imam Shatibi, sai a karanta. Na tara, al-bid'u fi bidayatiha takunu saghiratan thumma tukabbir. Ita biɗa a farkon ta zaka ta fara yar kaɗan, amma in ta in ana tafiya a hankali a hankali sai ta zama babba. Bari muku misali, lokacin muna yara, ba masu malam ba, mu lokacin muna yara maulidi rana ɗaya ake, ranar 12 ga wata. A gada ɗan kaɗan ne. Aka dawo a 12 ga wata a 19. Ya yi girma ko bai girma ba? Sai a dawo ma duk watan gaba ɗaya ma ana yi, saboda ba ta da mizanin da zaka ce wannan daidai da wannan ba daidai ba ne. Aka dawo ana taron wata, da haka watan kafin a safar ne ko watan safar ma sai a tare shi a fara maulidi. Rabiul awwal ma yanzu kuma har rakiyar wata ake Rabiul Thani. To ba iya wannan girman ba, akwai maulidin Inyasi, akwai na Tijjani, akwai na Zailani. In ka je gurin Ishi'a kuma, bayan sun yi na manzala sai salama, za su yi na Sayyidina Ali, za su yi na Fatima, za su yi na Hassan, za su yi na Husaini. Abun kunya ma sun fara yin na Zakzaky kafin ya mutu. Ko ba sa yi? Kamar suna yi ko? Dan suna yi ko gaya musu daina, in ba sa yi kuma shikenan sun dan rage bidar kamari. To sannan ka'ida ta gaba: iktisarun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi bid'atin. Kai sannu sannu a cikin sunna, kai riko da sunna, kai sannu sannu a sunna ka ya fi ka zake ka dage sai kai biɗa. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Wata magana ta Ayyub as-Sakhtiyani ya ce: mazdada sahibu bid'atin ijtihadan. Duk lokacin da wani dan biɗa ya dage da yin biɗa, to wannan yin bid'an illa zada min Allah azza wa jalla da sai ya ƙara nisa ga Allah. Allah ya tsare mu. Ko gane, wani sa'in biɗa sai ya zo ma da abu mai kyau, wani sa'in sai ya zo ma da abu mai kyau, a ce za a yi biɗa. In ka kalli Sa'id ibn Musayyib, yayi wani abu kawai, ya ga annahu ra'a rajulan yusalli ba'da tulu'il fajr, ya ga wani mutum yana yin sallah bayan alfajr ya keto, aksar min rak'atayn. Kaga in alfajr ya keto, rakatul fajr kawai ake yi. Kala mun gane, rakatul fajr kawai ake. Shi kuma yana ta sallah, yukthiru fihi man ruku'a wa sujud, yana yawaita ruku'u da sujudi a ciki, da sujudi a ciki. Fa na sai ya hana shi, ya ce kai ka daina, ba kyau. Kasan wani kuma zai ce kai sallah zaka ce ba kyau? A wannan gurin raka'a bi kaɗai ake yi, yan gajeru sauƙaƙa. Shi sa malaman fiqh ma suke cewa Fatiha ake karanta. Dala ba haka ba? Wasu mu sai kul wallahu da falakin da sunan su malam ma asa isa da sauransu. To ya ce ya Aba Muhammad, yu'adhibuni Allahu ala sala, yanda ina sallah sai Allah ya mun azaba? La, ya ce a'a, dan kana sallah Allah ba zai ma azaba ba, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunna, amma Allah zai azabtar da kai saboda ka saba wa sunna. Kai, sunna akwai daɗi wallahi. Muna gane ha? Mu je kaida ta 11. As-salafu ridwanullahi alaihim kanu yanhauna 'anil bid'ah wa an mujalasati ashabiha lima fi dhalika min khatar al-bid'i 'ala ad-din, wa hadha ba'd ma warada anhu. Magabata suna hana yin biɗa. In ga mutum zai biɗa ka hana shi, kuma suna hana zama da dan biɗa. Saboda me? Saboda hadarin da ke ciki na biɗa akan addini. In kana sauran dan biɗa, wata ran kawai sai kai biɗa. To sai kawo maganganun malamai, amma ga magana Abdullahi dan Abbas, ita kadai zan karanta: la tujalisu ahlal ahwa, kada ku zauna da ma'abota san zuciya, su ne yan biɗa, fa inna mujalasatahum mumarridatun lil qulubi, domin zama dan biɗa yana sa cutar zuciya, domin zaka fara kyamar abin da Annabi ya zo da shi. Ka'ida ta 12: inna tawqira ahli al biɗa wal julus ma'ahum hadamun lil islam. Girmama yan biɗa da zama tare da su rushe musulunci, haka Imamu Shatibi ya faɗa. Da haka ba a zama da yan biɗa, ba a zama da yan biɗa. Sun ba mu wahala fa, musamman malamanmu, wallahi sun ba su wahala. Shi sa tana na faɗo wata magana nan ma bari maimaita. Na ce da malamanmu an kore su da gidan haya, an ƙwace musu mata, an dake su, an jefe su, an musu wulaƙanci kala-kala. Amma yanzu ɗan biɗa, ko a tsaye aka haife ka, baka isa ka zo ka ce kawai za ka sa mana duka ba. Dala zai yiwu? Duk rashin kunya sai dai kai a masallacin ku, amma baka isa ka zo kawai ka ce zaka dake mu ba.
Ba za su iya ba. Kuma na faɗo ta magana a Kano, suna jin haushi. Na ce 'yan Izala sun fi 'yan biɗa yawa. Kun san me yasa ake ganin su da yawa? Su 'yan biki ne. A ranar Maulidi ake ganin yawan su da ranar Takuta. Sai su haɗa da mutanen gari, amma kowa ya ware nasa wanda ya da aƙidarsa. Shi sa wani zai ce min wai, to in kun yadda kuna da yawa, ku fitar da ɗan takara ku gani in za ku ci. Na ce ku 'yan ɗariƙa ku fitar, ku ce wannan na 'yan ɗariƙa ne, za ku ci. To za su ne an kama shi. Wani Sheikh Sani Khalifa yana da hali mai kyau kamar yadda wasu sun faɗa a social media. Na shi to kuma wannan mu ba abin da zamu faɗa, wa ma shahidna wa menene, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Da haka mu abin da muka sani game da shi nagartarsa, kuma iya tunanin mu, wallahu alam, wannan bawan Allah ba zai yarda a haɗa baki da shi a ce za a yi juyin mulki ba, iya tunanin mu. Dan haka akan wannan tunanin na muke mai addu'a, Allah ya fitar da shi, Allah ya tsare shi. Amma in kuma akwai wani abu da mu sani ba din, shin ya yarda an da shi aka haɗa, to kaga wannan shi ya jawo kansa. Amma dai mu zaton mu da fatan mu shine ba zai yi ba. Kuma kuɗin sun sai suka yawa, suka ce miliyan 2. To me miliyan 2? Wasu kuma suka ce biliyan 1. To sai naga ana jawabi da Fuad yana bayani a Kibla FM, yana cewa kuɗin sun kai biliyan 8. Kamar haka Fuad ya faɗa ko? To akan za a yi juyin mulki za a iya ba malami naira biliyan 8? 'Yan siyasar da suke zuwa su tara malamai 100 su ba su biliyan 20 su raba 200,000 su ne su ne da an zo zaɓen mulki a ce za a ba da biliyan 8 ko biliyan 1. To ni duk wannan ya sa musu wasu wasi. Da haka mu addu'ar da muke masa, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya fitar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ba shi da laifi a cikin wannan al'amarin. Sannan abu na biyu da na faɗa akan wannan magana, sai na ce in yana da gaskiya, to kila wannan zakaran gwadin dafi ne. 'Yan siyasa in sun gane malamai za su kawo musu cikas, musamman kaga 2023 malamai su suka kawo wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ta zo tana gallaza wa mutane, ga cire subsidy na mai, ga cire subsidy na dala, ga matsalolin rayuwa, ga haraji, ga hare-hare ma yanzu har da ƙasar waje ana kawo mana hare-hare a wannan gwamnati. To kaga in suka gane malamai za su iya haɗa kai su ce kar a zaɓe su, kila sai su fara ɗaukan wannan a matsayin mataki. Ba ca ne haka bane, wannan ba zai hana mu kuma mai tunani ba. Muna da freedom na tunani, a constitution ya ba mu dama ko section 38. Da haka muna da freedom na tunani. To kar wannan abin da yake faruwa. Da haka sannan abu na gaba, kar mu yadda wani lokacin mun zo wa'azi muna cewa duk ɗan ɗariƙar da bai fito da aƙidar kafirci ba, a wajen mu menene shi? Musulmi. To bai kamata musulmi ya shiga cikin bala'i kai farin ciki ba. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathal jasad wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'ir al-jasad bis-sahri wal humma. Mu da suna zagin mu, suna zagin malaman mu, ba za mu zagi nasu ba. Na tabbatar ma da a ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ne ya shiga bala'in nan, Allah ya tsare shi, da duniyar nan ta cike. Da Malam Kabiru Gombe ne da ta cike. Da Professor Muhammad Sani da ta cike. Duniya ta cika. Ba za su yi mana irin wannan adalcin ba, saboda su kullum ya tarabbasu min ad-dawa'ir, kullum bala'i suke jira ya faɗa mana. Allah ya tsare mu. A gurguje, abu na 12, a na 13, at-tahdhiru minhum wajib bi ittifaqil muslimina. Ma'ana nisantar yan biɗa, ka tsoratar da mutane kar su bi su, wannan wajibi ne ga da ittifaqin musulmi. Na 14, la yajuzu al-hukmu ala al-muslim ala muslimin bi annahu muftadi'un illa idza jaa aw ittaba bid'atan tukhalifu al-kitab was sunnah. Baya halatta ka hukunta wani musulmi da cewa dan biɗa ne, sai dai in ya zo da wani abu ko ya bi wani abu da biɗa ce da ta saba wa Qur'ani da Sunna. Da Allah mun gane? To sai dai wannan, kamar irin su Khawarij, kamar irin su Rafida, kamar irin su Qadariyya a Murji'a da Mu'tazila. Na biyar, na 15, laysa fil Islami bid'atun hasana fa inna kulla bid'atin dalala. Babu wata biɗa mai kyau. In dai biɗa ce, sai dan baka fahimci menene biɗa ba. Matsalar da ake samu, mutane da ba su fahimci biɗa ba. Ita biɗa, ka kirkiro wani abu a addini da sun za a samu lada, shine biɗa. Ba ga malamin yan biɗa da ya rasu, wata rana yazo na cewa annabi ya ci dan wake ne? Dan wake biɗa ne, dan Allah ka ci. Malami ba annabi ya sa malam malam ne, babbar ya sa gari ne, gari ko babbar riga ko gari. To kaga malam abin da bai gane ba, addini gida uku ne: akwai aqida, akwai ibada, akwai mu'amala. Aqida sai da Qur'ani da hadisi. Ibada manzon Allah ke koyar da ita. Shi kuma wato abin da ya shafi mu'amala, komai ya halatta sai abin da nasi ya zo ya haramun.
To da giya ba halal bace? Nasi ya zo ya ce haramun ce. Da mutum ya gaji matar babansa kuma ya rinka kwanciya da ita ba halali ba ne? Qur'ani ya ce wala tankihu ma naka aba ukum minan nisa illa ma qad salam, ya haramta. Duk wannan a cikin mu'amala ne, amma bai fahimta ba, har ku zarge shi. Abu na 16, ina sauri na an riga ina mun lokaci saboda ba na karanta komai, a yi haƙuri. Abu na 16, an-niyyatul hasana la tukhriju shay al-muhdath an kaunihi bid'atan bi tilka an-niyyati al-hasana. Yau a gaba ta ƙarshe wacce mun manta ba, wannan akwai abu wannan Muhammad da Ibn Salam, Ibn Abdussalam, afwan, Ibn Abdussalam shine ya kasa bid'a zuwa hasana da wacce ba hasana ba. Malamai kuma sun bai rabi. Kawai ne zai ce ma akwai bid'a hasana. Ƙarshen abin da za su dogara da shi shine magana Umar dan Khattab da ya ga ana tahajjudi a jam'i, ya ce ni'matul bid'atu hadi, madalla da wannan bid'a. Shi kuma abin da yake nufi, da ana yi aka daina aka dawo yanzu. Haka bid'a ce ta lugha, ba bid'a ce ta istilahi ba. To wannan shi kuma kyakkyawan niyyar mutum, in kai bid'a ba za ta hana ce wannan bid'a ba ne. Misali, Abdullahi dan Mas'ud ya wuce ta masallaci ga wasu mutane suna jiran sallah, amma sun yi halka haka, halkoki nan, wannan sun yi halka sun kewaye, wannan sun yi halka sun kewaye. Wa fi kulli halqatin rajulun wa fi aydihim hasa. Kowace halka da aka yi akwai wani mutum ga tsakuwa a hannunsu, yana ce musabbihu mi'atan fa yusabbihu fa yusabbihuna, ku yi tasbihi 100, sai su rinka ƙirga da wannan tsakuwar, ya kabbara 100, ku yi halala 100. Sai na Abdullahi da Musa ya ce kai, ku rinka ƙirga laifukan ku, ni na muku alƙawarin cewa kyawawan ayyukan ku ba za su tozarta ba. Yace ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kuke saurin halakar da kanku? Yace haula sahabatu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun wa hadhihi thiyabuhum lam tabul wa aniyatuhum lam tuksar. Ma'ana yana son nuna musu kusancin su da sahabbai, tufafin su su rididdige ba, abin da suka ci abinci bai gama karyewa ba. Yace na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, yake cewa, ya ce innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin. Yace ku kuna kan wata shari'a ne kuke ganin ta fita addinin Annabi Muhammad, ko kuma dai kun buɗe ƙofar bata ne? Suka ce ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, ba abin da muke nufi sai alkhairi. Sai ce mutum nawa ne yake nufin alkhairi ko ba zai same shi mutum da bai ba hanyar daidai ba? Da haka riga cewa alkhairi yake, a'a, kawai ka tsaya kan Qur'ani da Sunna. Kar ka ce na kirkiro kaza. Ko maulidi an kirkiro shi ne da wata manufa mai kyau. Hatta waddan da Suwa'an da Yagusa da Ya'uqa da Nasra, asali an yi shi ne da kyakkyawan niyya, da ƙarshe aka ji ana shirka. Kawai tsaya iyakan nasi. To abu na 17 na ƙarshe, kasratul bida'i wa kasratu ahliha min amarat iqtirab sa'a. Yawan bid'a daga ana yin ta ko ina, da yawan ma'abota bid'a alama ce ta tashin alkiyama. Ga wani malami, al-Imam Abu Uthman. Al-Imam Abu Uthman an haife shi a shekara ta 373, ya mutu a shekara ta 449. Malami ne abun koyi, mai tafsiri, mai wa'azi, sannan muhaddis. Ana kiransa da Sheikhul Islam, hatta Ibn Taymiyyah ya kira shi da Sheikhul Islam. Sunansa Abu Uthman Ismail ibn Abdurrahman. Haka Zahabi ya tarjama a cikin Siyar A'lamin Nubala. To yana da littafi Aqidatu Salafi Ashabul nan Ashabul Hadith. To da kan kaga yan bid'a suna yawa, wannan ya kirkiro tasa, wannan ya kirkiro tasa, wannan shi ma ya zo a yi da shi, wannan alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta tashin alkiyama. Shi sa malami ce wala yaghurranna ikhwani hafizahum Allah kathratu ahli albid'a. Kada yan uwana su rudu, Allah kare musu yawan ahli bid'a, yan bid'a kai ya rudar da su, wa wufuri adadihim, da yawan cika adadin su. Fa inna dhalika min amarati iqtirabi sa'a, wannan alama ce ta kusancin ranar alkiyama. Idan Rasul al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya fada, inna min alamati sa'a wa iqtirabiha an yaqilla al-ilmu wa yakthura al-jahlu. Shine ilimi ne kadan, jahilci yawa. Sai ce wal ilmu huwa sunna. To ilimi a nan ana nufin sunna, wal jahlu huwa bid'a, sannan jahilci shine bid'a. Wa man tamassaka al-yawma bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya riko yau da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amila biha, ya aiki da ita, wastaqama alaiha, ya tsaya akan ta, wa da'a bi sunnati ila, ya kira zuwa ga wannan sunna, kana ajruhu awfar, da sai zama cikakke, wa aktharu min ajri man jara ala hadhihi al-jumla fi awail al-islam wal milla. Sai zai samu lada banda wacin daraja da shi sama da mutanen farko, saboda yanzu mutane sun fi yawa. To wannan a gurguje shine abin da ya shafi wannan Takarda da muka yi daura a kanta, da abin da ba a gane ba, ga su malam suna kusa. Ni ma wanda yake da lamba ta zai iya kira na ya ce, "Malam, guri kaza dama baka fassara ba, ina so a fassara mu." Zan fassara. Ba mu da aikin da ya wuce wannan, ba mu da aikin da ya wuce wannan. Abin da ya sa muka yi shi a gurguje saboda lokaci, kuma na san malam ya bani lokaci da yawa, ya mun kara. Ka san ni mutanen Zaria suna mun kara saboda ni mai gidansu ne, in zan ina ta musu da gurasa. Ka san yan Zaria ba sa koshi sai na kawo musu gurasa. Ya kan zan zo tafsiri, in zan zo tafsiri karama ka tambaye malam ya Jafar, ina jin ina tawa da gurasa. Ai na ba ta gane. Amma dai abin da zan yi shaida da shi shine gaskiyar magana, shine mutanen da suke Zaria wallahi suna da karamci, suna da mutunci, suna da sanin ya kamata, suna daga cikin mutanen da nake jin daɗin mu'amala da su kuma ne wasa da su. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.